Assalamu alaikum jama'a, barkan ku da fatan kuna nan lafiya. A yanzu nake zuwa muku da wani sabon platform mai suna Unicetric.ai. Shi wannan platform ɗin ba shi da wahala, ma'ana ba ya sha bamban da sauran platform da suke fitowa. Kasancewar wani lokaci idan platform ya fito, za ka ga zai buƙaci sai ka yi trading ko ka yi wasan game ko ka yi wani abubuwa mai wahala waɗanda dole sai kana bibiyar Telegram channel da wasu courses nasu nan ka samu kamar riba a ciki. To shi wannan platform ɗin ba shi da wani wahala kwata-kwata, kawai robot ne, ma'ana bot, zai yi trading da AI yana kawo maka ribar ka. Domin ku ga yadda tsarin platform ɗin yake da kuma ƙarin bayani game da shi, ku duba link a description na wannan bidiyon, zai kai ku cikin website ɗin nasu yadda za ku rijista da kuma depositing da withdrawal da sauran abubuwa.
Yauwa, da farko idan ka danna shuɗin rubutun da yake description, zai kawo ka cikin website ɗin kamar haka. To anan sai ka saka Gmail ɗinka, gashi nan kamar yadda kuke saka, mun saka Abbas Prince at gmail, sai ka saka Gmail ɗinka. Ka saka .com at gmail.com kamar yadda muka saka nan. Sai ka zaɓi login password, shine password ɗin da kake so ka yi amfani da shi a cikin wannan platform ɗin. Gashi nan muna zaɓen password ɗin da muke so mu yi amfani da shi. Ƙasa za ka yi confirming ɗin password, ma'ana password ɗin da ka saka a sama shi za ka ƙara sakawa a nan ƙasan nan, confirm password. Idan ka gama shi kuma wani security password shine wanda idan ka zo wajen cire kuɗi sai ka zaɓi password ɗin da kake so ka yi amfani da shi, amma ya kasance strong password yadda za ka haɗa da at da hash da sauran abubuwa da kuma nambobi da kuma sunanka. Ga shi nan, shi ma ƙasa za ka confirming ɗinsa. Wannan sai ka zo wajen cire kuɗi sannan za ka yi amfani da shi kamar yadda kuke gani. Ƙasa kuma za ku ga promo code ɗina ne kamar yadda kuke gani. Yauwa, bayan mun saka, ga shi nan mun duba komai namu ya daidai. To daga ƙasa kuma akwai alamar rijista, ga tana a ƙasa. Idan kai scrolling sai ka danna rijista kamar yadda kuke gani. To za ta yi searching kamar yadda kuke gani haka. Wani lokacin saboda yanayin mutane da suke ta rijista, to zai nuna haka, sai ka ƙara dannawa. To kana sake dannawa shikenan zai yi rijista ya kai ka cikin platform ɗin kamar yadda kuke gani. Yanzu zai buɗe, gashi nan kamar haka. Yauwa, yanzu ya kama cikin platform ɗin, sai ka danna close nan. Gashi nan, bari ku ga yadda tsarin nasu yake kamar yadda kuke gani. Gashi nan waɗannan mutane da suka yi depositing ne, wasu suka yi withdraw, ga bayanansu ne da sauran abubuwa. Sannan kuma suna da hulɗa da duk wata exchanger irin su Binance da sauransu. To a yanzu da muka buɗe account, kamar ku za mu buɗe yadda ba a yi upgrading ba, ma'ana ba a siyi komai da komai ba. To abin da aka fara yi shine ka yi recharging ɗin account ɗinka. Recharging ɗin account ɗin shine, misali za ka taɓa wannan wajen TRC20, sai ka danna wajen recharge ɗin nan, ka gane, sai ka zo cikin exchanger ɗinka, wato Binance ko kuma Bybit. Mu muna amfani da Bybit. Kana zuwa sai ka taɓa wajen asset. Daga wajen asset zai kai ka, sai ka taɓa wajen withdraw. To sai ka zaɓi USDT, gashi nan kamar yadda kuke gani. Yawa, idan ka saka USDT gashi nan haka, sai ka yi searching, amma sai ka cire wannan tick ɗin. To kana zai kawo ka nan wajen, sai ka yi pasting ɗin address ɗinsu, ma'ana wallet address da ka kwafo a cikin platform, sai ka yi pasting ɗinsa. Gashi nan, sai ka yi paste. Kana yi sai ka zaɓi network. TRC20 muka zaɓa. To gashi nan, sai ka select network, sai ka zaɓa amount. Mu dai za mu saka $20 kamar yadda kuke gani. Za ka yi saka dala ko nawa ne, gani kana da saka $20. Idan har kuɗin da yake cikin exchanger ɗinka akwai sama da $20, to sai ka taɓa wajen withdraw ɗin nan. Kana danna sai ka zo ka danna wajen recharge complete, gashi nan, ma'ana ka recharge ɗin account ɗinka. To kana sai ka ɗan bada lokaci kaɗan, za ka ga sun yi funding ɗin kuɗin zuwa cikin platform ɗin kamar yadda za ku ga a yanzu. Yauwa, kamar yadda kuke gani a yanzu, idan ka taɓa wajen asset za ga kuɗin ka, dalar ka 20, ga ta nan ta sauka a cikin balance ɗinka na wannan platform ɗin kamar yadda mu muka saka ta cikin exchanger. Yauwa, abin da za ka yi shine ka taɓa wajen quantify. Idan ka taɓa wajen quantify ɗin nan, gashi nan, sai ka zaɓi VIP1. Mu da yake mana already mana VIP1, to sai mu zaɓi. Idan kana so ka za ka iya zaɓar VIP2. To kana danna suka danna confirm, sai ka zaɓi TRC20, gashi nan, idan har kana so. Idan kuma VIP 3 kake so, $285, gashi ne haka, sai ka danna confirm, ka je ka recharging ɗin account ɗinka. Misali kamar wannan misali, za ka danna wajen copy ɗin nan, ma'ana ka copy wallet address ɗin shi platform ɗin kamar yadda kuke gani. So wannan ba shi za mu yi, bari mu dawo mai $54, wannan shine kaɗan. To za mu shigo cikin, za mu yi copy ɗin wallet address ɗin su, sannan za mu shigo cikin exchanger ɗin, sai mu taɓa wannan withdraw, gashi nan withdraw, sai mu zaɓi USDT TRC20.
So nan wajen sai mu zaɓi, sai mu saka wallet address ɗin kamar yadda kuke gani, sai ka zaɓi network, wato TRC20. Sannan nan sai ka sa amount na kuɗin da zaka iya sakawa a cikin platform ɗin. Sai misali dala 54. To gashi ne, idan ka danna kai withdraw, to automatic sai ka zo ka danna wannan recharge complete. Gashi nan, idan ka wannan, su kuma suna yana processing, to zaka ga sun saka maka kuɗinka a cikin wannan, a cikin shi platform ɗin. Gashi nan, ga har ga na dala 800, na dala 1000, ga sanin duka dai tsarin platform ɗin nasu kamar yadda kuke gani. Nan wajen inviting ɗin friend ne, ma'ana abokan da ka gayyato suka shigo cikin shi platform ɗin. To nan shine, nan kuma kamar home page ɗinsu ne, yadda za ku tsare suke. Nan mobile application ɗinsu ne, idan har kana so ka sauke shi akan wayarka, iPhone ko Android da sauransu. So nan gashi na wajen team, ma'ana mutanen da kamar ka gayyato suka shigo cikin platform za su zamto a ƙasanka. Adadin kuɗin da suka samu, kai ma za ka na samun wani commission a ciki. Ga news, inda za ka na iya ganin labarai da sauransu game da shi tsarin platform ɗin da dai sauran abubuwa. Wannan wajen security center ne, yadda za ka iya canza password da dai sauransu. Ga shi nan, wannan platform yana da sauƙi kuma yana da rahusa.
Dai shine platform mai suna Unicef
Unicrescent AI.
Da bot ne zai na kawo maka riba a yanayin kuɗin da kai depositing ko kai investing a cikin shi wannan platform ɗin. Amma ina so ne disclaimer shine, idan platform ya fito misali kamar sabo, to idan har kana da interest, tun a farko farko ake buƙatar ka shiga. Kasancewar wani platform baya dogon zango, ba wai ina nufin kowane platform baya dogon zango ba, yawanci irin waɗannan platform ba sa dogon zango. To ana so ka kasance na farko farko, ma'ana waɗanda za su kasance a cikin shi wannan tsari. Domin kuwa idan har misali platform ya yi kamar wata ɗaya ko sati ɗaya haka, ko sati 2, sorry, ya yi kamar wata ɗaya ko sati 2, to wani lokacin gaskiya bai fiya, kamar ana iya samun matsaloli haka game da shi. To idan har ya zo tun a farko farko ake so ka shiga, domin suna yin, ana samun riba ne based on percentage. Za ka ga kafin dai platform ya yi crashing, to za ka iya mai da kuɗinka. It's a long term, za ka iya mai da kuɗinka. Kun gane? Kuma har ka samu riba ma. To idan platform ya fito a farko farko ake so ka yi sauri ka shiga, domin wani platform ɗin idan har misali sai ya jima, ya yi wajen wata 2 ko shekara a ce za ka shiga platform, na farko ba za ka samu ribar yadda ya kamata ba, kasancewar suna iya fitar da promo promo, ma'ana wasu kyaututtuka da wasu abubuwa waɗanda sababbin shiga su ne suke ribatuwa da wannan abin da suka bayar. Idan misali ka shiga daga baya, to da farko gaskiya ba ka samu ma'ana wasu riba daga cikinsa ba, sannan kuma kakan iya yin asara ma, domin kuwa ma'ana wani lokacin an iya kamar an zuƙe ribar da sauran abubuwa haka. Kasance ka ga bidiyon nan sama da wata ɗaya, gaskiya kada ka yi gwada wannan platform ɗin. Ka nemi sabo waɗanda ya kasance bai fi kwana 1 da kwana 2 da fita ba. Domin ƙarin bayani da kuma wata wannan, sai ka rubuta mana a comment section ko kuma ka turo min DM, zan gani insha Allah.